Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau kuma muna ranar Alhamis 26 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin naku ne na yau da kullum, sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin. Sai dai kamar yadda muka saba, kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna a ƙararrawa domin ƙara mana gwiwa da kuma bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma a cikin shirin. To da farko za mu fara da wani labari da ya shafi wato gida Najeriya, wato a wani rahoto da wato Chainalysis suka bayyana, wato fa 'yan Najeriya yanzu suna ƙauracewa, wato suna ƙaura fa zuwa stable coins da kuma wato bitcoins, sakamakon yadda dai wato naira take ta ƙara wato karyewa, take ta ragargajewa, wadda a rahoton da suka bayyana wato fa zuwa yanzu naira ta faɗi sama da wato kaso 65 cikin 100 wato na darajarta idan aka kwatanta ta da dola, wadda sakamakon haka kusan wato 'yan Najeriya ɗin suka ƙaura ɗin. Sai dai kuma wato wani abu da ya ba da mamaki shine wato fa a rahoton da aka bayyana, wato fa daga shekaru 2 zuwa yanzu an samu wato ƙaruwar wato mu'amala, wato amfani da cryptocurrency da kaso 9 a cikin ƙasar Najeriya ɗin, wadda wannan abun ya ba da mamaki duk da yanayin biya da ake ciki da yanayin yadda wato naira take karyewa, amma wato fa sai ƙara samun amfani da cryptocurrency ake yi, wadda wannan yake nuna wato irin rungumar cryptocurrency da aka yi a wannan ƙasa Najeriya. Wadda kuma wato wani babban abun farin ciki shine wato ƙasar tana daga cikin wato ƙasashe ƙwaya shida manya-manya waɗanda wato suke amfani ko kuma wato suka karɓi cryptocurrency yadda ya kamata, wadda ake mu'amala da cryptocurrency sosai sosai. Sai kuma nan inda wato wannan kamfanin da yake ba da lamuni na cryptocurrency mai suna wato BlockFi, wato fa suna farfaɗowa ko kuma wato suna dawowa daga fatarar da suka shiga tun bayan karyewar wannan exchange ɗin ta FTX, wadda yanzu suka dawo suke ƙoƙarin wato biyan waɗanda suke bin su bashi, wadda kuma wato yanzu sun ba da dama a yi withdrawal, wadda a baya sun dakatar da ma withdrawal ɗin baki ɗaya, wadda amma yanzu ga waɗanda suke da wato asset za su iya zuwa su yi withdraw nashi. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta FTX fa da wato Alameda an hango wato fa wani wallet wadda yake da alaƙa da su ya yi moving na sama da wato dala miliyan 8.500 na cryptocurrency zuwa Binance, wadda a wani rahoto ma wato har da zuwa Coinbase, wadda daga cikin asset ɗin akwai Link, akwai wato Aave, akwai kuma Maker, akwai Ethereum, wadda jumillansu idan aka haɗa dala miliyan 8 ne da dubu ɗari biyar, wadda wannan ya ɗan haifar da wato tada gira a cikin kasuwar cryptocurrency, wadda wannan ya ɗan wato sakamakon ana tunanin ko zai iya zama ɗaya daga cikin wato shari'o'in da ake yi na wato fatarar exchange ɗin, wadda amma kuma dai har yanzu zuwa yanzu ba a ji wani rahoto daga bakinsu na abun wato da ya shafi wannan transaction ɗin ba. Sai kuma nan inda wato fa farashin wannan coins ɗin na Pepe ya ci gaba da motsawa fa, wadda dai daga bisani abokanan hamayyarsa ko abokanan tafiyansa Doge da Shiba Inu, wato meme coins, a lokacin da su kuma har yanzu dai ba su fara taɓuka wani abun kirki yadda ya kamata ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan katafaren exchange ɗin ta Binance fa tana fuskantar wani wato ɗan technical issue na withdrawal na cryptocurrency, wadda amma team ɗin sun sanar da cewa suna aiki yadda ya kamata don warware wannan wato halin da ake ciki ko kuma wannan matsalar, wadda kuma suka tabbatar da cewa wato withdrawal na fiat wannan yana nan har yanzu yana aiki yadda ya kamata, babu wani matsala. Sai kuma nan inda wato fa babban bankin nan na ƙasar Spain wato fa ya bayyana goyon bayansa ga wato digital euro, wadda wato wannan yake nuna Irin wato bunƙasa da ci gaba da za su amfana da kuma suka hango. Sai kuma nan inda tsohon CEO na wannan exchange ɗin ta BitMEX, wato Ashur, ya bayyana cewa ko kuma wato a ganinsa yana ganin cewa wato fa yanayin inflation da ake ciki, wato yanayin hauhawar abubuwa da tsadan abubuwa da kuma yaƙe-yaƙe da kuma wato yanayin tattalin arziki yadda suke ta canjuwa, wato yana ganin wannan a matsayin wani abu ne wadda zai ƙara bunƙasa wato cryptocurrency, wadda zai ƙara ƙarfafa wato bitcoins ba. Sai kuma nan inda wato fa a wani report da wannan wato blockchain security company ɗin ya bayyana mai suna Hacken, wato ya nuna cewa kaso 85 na rug pull da aka yi a third quarter da ya wuce, wato fa galibin waɗannan project ɗin ba su yi report na wato audit wato nasu ba, wato ba su yi ba da wato audit report na wato bincike da aka musu ba, wadda kuma suka bayyana cewa wato magance matsalar rug pull a cryptocurrency ɗaya ne daga cikin abu mafi sauƙi wadda za a magance ta, wadda in za a bi wannan hanyar na tantancewa da kuma kowane project sai ya ba da wannan report ɗin da kuma dai hanyoyi da suka bayyana na magance wannan matsalar, wadda dai suna ganin wannan matsalar ba wata abu bane da za a yi ta tada jijiyoyin wuya, cikin sauƙi za a magance ta. Sai kuma nan inda wato fa Galaxy Digital wato a sabon research da suka yi ya nuna cewa fa akwai yiwuwar bitcoins ya motsa da kaso 74 shekara ɗaya bayan an yi approving na wato spot ETF, wadda wannan abun dai yanzu fa an sako hukumar SEC gaba, wadda kusan sai ta ko'ina wato sai samun wato ƙorafi suke yi da kuma tambayoyi, wadda wannan abun kusan ya ɗan caja musu kai. Sai kuma nan inda wato fa wannan wallet na Ripple mai suna Xumm, yanzu fa suna da active users akan wallet ɗin ƙwaya 602,989 daga America, wato Ingila da kuma Philippines da Indonesia da Korea, wadda har da wato a wani rahoton mu ce ma har da wato ƙasar Japan. Sai kuma nan inda wato fa The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wannan wato best digital wato asset trading platform ɗin nan na ƙasar California mai suna wato Robinhood, wato fa ya ɗauki wato ko kuma ya samu wato izini na gudanar da kasuwanci a wannan state ɗin na America mai suna Nevada, wadda gashi nan suka bayyana, wadda suka lissafa cryptocurrencies ƙwaya 15 wadda za a ke yin mu'amala da su a cikin state ɗin, ciki har da wato Shiba Inu, inda wato wannan babban nasara ne ga Shiba Inu. Sai kuma nan inda wato fa manya-manyan coins ɗin da suka yi abin kirki ko suka ɗan samu karɓuwa a waɗannan satuttuka, wadda wannan motsin da kasuwa ta yi ya musu amfani, akwai wannan coins ɗin na Mina, akwai Chainlink, akwai kuma Pepe. Sai kuma nan inda wato fa rahoto ne na trading volume na wato Ripple fa ya ƙaru da kaso 20, wadda wannan yake nuna irin yadda ake mu'amala da shi, wadda ya kai dala biliyan 2 da miliyan 300. Sai kuma nan inda wato fa maganan tsohon boss na wannan hukumar ta SEC, wato tsohon chairman na wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, mai suna Jay Clayton, ya yi imanin cewa fa wato maganan approve na wato spot ETF na bitcoins, wato exchange traded fund na wato bitcoins fa abu ne wadda babu makawa wato sai hukumar SEC ta yi shi, kamar yadda ya ƙara wadda kamar yadda dai ya faɗa a baya, ya fito ya ƙara nanata maganarsa. Sai kuma nan inda whales dai sun zage sai kwasan wato coins ɗin nan na Shiba Inu suke yi. Sai kuma nan inda wato fa shi ma dai ADA Cardano ya shiga jerin su bitcoins da Ethereum na wajen whales transaction, yadda kusan ya yi breaking na 3 month record, wadda kusan dai wato a wannan lokacin kasuwar tana nuna ga dukkan alamu wato ma fa ana ƙoƙarin barin bear, ana ƙoƙarin shiga bull run, wadda galibin masana wato hankalinsu ya nuna cewa fa wato ko kuma hasashensu da nazarinsu da bincikensu ya nuna cewa kusan ma wato babu wata maganar bear yanzu, illa sai dai a shiryawa bull run. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya.